الله شيخنا وبارك في عمره ومتعه بالصحة والعافية وحفظه من كل شر وسوء ومكروه. قال المصنف رحمه الله تعالى: للعبد رب هو ملاقيه، وبيت هو ساكنه، وينبغي له أن يسترضي ربه قبل لقائه ويعمر بيته قبل لقائه إليه. إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت تقلعك عن الله والدار
Gani sun zo sun haɗa mun wallahi abubuwa gashi.
يقطعك عن الدنيا وأهلها. الدنيا من أولها إلى آخرها لا تساوي غم ساعة، وكيف
Waye irin nan wannan abun?
وكيف بغم يوم؟
Haɗewa ya kuma.
محبوب اليوم يعقب المكروه غدا، ومكروه اليوم يعقب المحبوب غدا.
نعم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin babban masallacin Juma'a na nan cikin Jami'ar Bayero da ke nan Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 8, yau muna 6 ga watan Sha'ban, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 2 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar الشيخ العلامة الإمام شمس الدين أبو عبد الله محمد بن أبي بكر ابن قيم الجوزية رحمه الله تعالى. Wannan shine darasinmu na 53 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya ya sake ba mu damar ci gaba da wannan karatu a wannan rana mai albarka. Kafin mu shiga karatunmu, muna taya murna ga majabaki Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemo, wanda aka ɗaga likafarsa zuwa associate professor a wannan jami'a a department na Shari'a and Islamic Studies a wannan jami'a ta BUK. Hakanan da ɗan uwa Dr. Nura Ibrahim, wanda shi ma aka ɗaga likafarsa zuwa professor ko full professor a ɓangaren mass communication ko? To muna musu addu'a Allah subhanahu wata'ala ya sanya wannan ya zama sanadiyya ta ɗaukaka ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wata'ala ya ba su ikon amfana da wannan promotion wajen ci gaba da hidimtawa al'umma, da hidimtawa ilimi, da hidimtawa musulmi baki ɗaya. Malam yake cewa a ƙarƙashin wannan tambihi wanda muka ce muna iya kiransa fa'ida ta 16, ta 11, wanda wannan tambihi ya ƙunshi wasu hikimomi ne da wasu ƙa'idoji na rayuwa, sawa'un rayuwa ta duniya ko rayuwa ta duniya da ta lahira. Duk wata rayuwa ta duniya to tana da alaƙa da ta lahira, domin a nan ne ake gina rayuwar lahira. Abinda mutum ya gina a duniya, ya shuka a duniya, shi zai girba a lahira. A karatun da ya gabata mun karanta fa'ida guda biyu ko ƙa'ida guda biyu ko hikima guda biyu. Man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi. Wanda bai amfana da idansa ba, ba zai amfana da kunnensa ba. Wato wanda gani bai zama masa darasi ba, to ji ma ba zai zama masa darasi ba. Wanda bai wa'azantu da abin da ya gani baro-baro da idansa ba, To ba zai wa'azanci da abin da ake gaya masa yana sauraro da kunnensa ba. Sannan ka'ida ta biyu, lil abdi sitrun bainahu wa bain Allah wa sitrun bainahu wa bainan nas. Akwai sitra, shamaki da Allah yake sawa tsakanin bawa da ubangijinsa, da Ubangiji yake sanya wa bawansa sitra, hakanan ya sanya masa sitra tsakaninsa da mutane. Faman hataka sitra alladhi bainahu wa bain Allah, wanda ya keta sitrar da Ubangiji ya sanya masa tsakanin shi da shi, hataka Allahu sitra alladhi bainahu wa bainan nas, sai Allah ya keta sitrar da take tsakaninsa da mutane. To sai malai ya ci gaba da cewa lil abdi rabbun huwa mulaqihi wa baitun huwa sakinuhu, fayanbaghi an yastardi rabbahu qabla liqa'ihi wa ya'mura baytahu qabla intiqalihi ilayhi. Lil abdi rabbun, bawa yana da Ubangiji, huwa mulaqihi, kuma shi mai haɗuwa da shi ne, wa baitun, yana da wani gida, huwa sakinuhu, shi mai zama a wannan gida ne. Fayanbaghi lahu, to ya dace ga bawa, an yastardi rabbahu, ya nemi yardar ubangijinsa, qabla liqa'ihi, tun gabanin su haɗu, wa ya'mura baitahu, ya gina gidansa, ya raye gidansa, qabla intiqalihi ilaihi, kafin ya ciru zuwa gare shi. Malam yana ce mana kowane bawa, kowane bawa, duk kuma wanda yake bayan ƙasa ko sama da ƙasa bayan Allah ne. In kullu man fis samawati man fil ardi illa ati rahmani abda. Da wanda ke ƙasa da wanda ke sama duka bayan Allah ne. Ubangiji shine ubangijin halittu gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin, shine rabbus samawati wal ard, ubangijin samai da ƙasa. Saboda haka kowane bawa yana da Ubangiji wanda shine Ubangiji guda ɗaya, shine Allah subhanahu wataala. Huwa mulaqihi, kuma sai ya haɗu da shi, ko yana so ko baya so, sai ya bar wannan duniya ya koma zuwa ga Allah. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Ya kai dan adam, kai mai fafutuka ne, mai ƙoƙari ne, mai wahala ne zuwa ga Ubangijinka, kuma sai ka haɗu da shi, ko kana so ko baka so, sai ka haɗu da shi. Wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu. Allah ce ku kiyaye dokokin Allah kuma ku sani ku masu haɗuwa da shi ne. Saboda haka dukan mu sai mun haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan wani abu ne da duka mu'minai sun tabbatar da haka, babu mai ja da wannan cewa akwai ranar haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala. Allazina yadhunnuna annahum mulaqullahi, waɗanda suke da tabbacin cewa su masu haɗuwa ne da Allah. Sai dai wani zai yi kyakkyawar haɗuwa da Allah, wani kuma ya yi mummuna. Man kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda duk yake fatan kyakkyawar haɗuwa da ubangijinsa to yayi aiki mai kyau, yayi aiki kyakkyawa, kuma sannan kada ya haɗa Allah da kowa. Innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya wa atma'annu biha wal ladhina hum an ayatina ghafilun ulaika ma'awahum an-naru bima kanu yaksibun. Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba su da kyakkyawan fatar haɗuwa da mu. Haɗuwar dole a yi ta, amma wani zai kyakkyawar haɗuwa da Ubangiji, wani kuma haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Waradu bil hayatid dunya, dan haka su sun yarda, sun gamsu da rayuwar duniya ne kawai. Watma'annu biha, sun kuma nutsu da rayuwar duniya. Saboda haka sun gafala da dukkan wasu ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala da ake karanta musu, sun gafala, sun rabkana da duk wani wa'azi da ake faɗa musu. Allah ce to waɗannan makomar su wuta ce saboda abin da suke aikatawa. Saboda haka akwai waɗanda za su ji daɗin haɗuwa da Ubangiji, akwai waɗanda kuma ba za su so haɗuwa da Ubangiji ba saboda munanan ayyukan da suka tafka a nan duniya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda ya so haɗuwa da Allah, Allah zai so haɗuwa da shi. Wanda ya haɗuwa da Allah, Allah ba zai so haɗuwa da shi ba. Wato haɗuwarsu da shi ba za ta yi masa kyau ba.
Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Saboda haka duk wani mumini zai yi fatan haɗuwa da ubangijinsa lokacin da ya zo mutuwa. Saboda Nana Aisha da farko da ta ji wannan hadisin sai ta zaci cewa haka kawai ana zaman lafiya mutum ya ji kawai yana son ya mutu. Sai ta fahimci kamar annabi yana cewa wanda yake son ya mutu to Allah zai so haɗuwa da shi, wanda baya son ya mutu kuma Allah ba za su haɗuwa da shi. Haka sai ta fahimci hadisin da ta ji daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullahi, kulluna yakrahu al-maut, dukan mu ai ba ma san mutuwa, ba wanda za a kira masa mutuwa ya ce maraba lale lale, ba wanda zai yi lale lale da mutuwa. Annabi Musa lokacin da mala'ikan mutuwa ya faɗo masa ya ce kawo ranka, an aiko ni karɓi ranka, ai marin sai. Kaga annabin Allah ne, amma haka kawai mutum ya faɗo maka gida ya ce ba na ranka. To saboda haka sai annabi ya ce da ita a'a, ba haka ake nufi ba. Ana nufin shi bawa lokacin da ya zo mumini, lokacin da ya zo mutuwa, lokacin da zai ga mala'iku cikin fararen kaya suna murmushi suna fara'a, su zo da ainihin likkafani ko kuma wani abin nan zani wanda yake mai ƙanshi, su zo suna masa gaisuwa suna masa albishir. To a daidai wannan lokacin zai so ya mutu, saboda me? Saboda ya ga alama ta kyakkyawar ƙarshe, zai samu kyakkyawan sakamako daga Allah. Yayin da kuma kafiri ko munafiki lokacin da ya zo mutuwa shi kuma zai ga mala'iku baƙaƙe irin sun zo da wani irin wata irin algarara, zo masa cikin wani yanayi mai ban tsoro. To kaga a daidai wannan lokacin ba zai so mutuwa ba, saboda ya san abin da zai biyo bayan mutuwar ba da kyau. To kaga zai ki a ce ya mutu a lokacin. To shine ma'anar man ahabba liqa Allah. Wato yayin da mutum mutuwa ta zo aka zo ɗaukar ransa, ko dai ya ga alamar albishir, ya ga alamar cewa gobe za ta yi kyau, to sai ya so mutuwar. Wanda kuma ya cika rayuwarsa da kafirci da saɓan Allah da bijirewa da munafici, to a lokacin da zai zo mutuwa shi kuma zai ga alamun gobe ba za ta yi kyau ba, to shi kuma a lokacin ba zai so mutuwar ba. Saboda haka kowa sai ya mutu, kowa sai ya haɗu da Allah. Shine ma'anar lil abdi rabbun huwa mulaqihi. Innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwar da kuke gujewa sai ta cin muku. Tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Kuna guje masa, kuna gujewa mutuwa, to mutuwar nan sai ta cin muku ko ina kuka shiga. Walau kuntum aina ma takunu yudrikkum al-maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda za ku kasance sai mutuwa ta riske ku, ko da kuna cikin wasu manya-manyan gine-gine waɗanda aka ɗaukaka su, aka ɗaukaka katangarsu, to wannan ba za su kare ku daga mutuwa ba. Saboda haka ko an so sai an koma ga Allah. Wa ila Allah turja'ul umur, duka al'amura ila Allah al-masir, makoma gaba ɗaya gare shi take. Wa ilaihi yurja'ul amru kullu, duka al'amura za su koma ga Allah. Saboda haka kowane bawa ya san cewa yana da ubangiji, kuma huwa mulaqihi, zai haɗu da ubangijin nan. Wa baitun huwa sakinuhu, yana da gidan da zai zauna. Wannan duniya wata inuwa ce wacce za ta zo ta tafi, ba zama take ba. La innama ad-dunya ka dhillin banaytahu wala budda yawman anna dhillaka za'ilu. Duniya kamar wata inuwa ce da kai wa kanka, wata rana za ka ga ka iske babu wannan inuwar. Saboda haka duniya ba gurin zama bace. Innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Duniya wani ɗan jin daɗi ne, mata'un qalil, ɗan jin daɗi ne ƙanƙani. Wa innal akhirata hiya darul qarar.
Lahira ita ce gidan tabbata, ita ce matabbata. Saboda haka kowa da kowa dole yana da masauki, masaukinsa na har abada a gidan aljanna ko a gidan wuta. Allah ya kiyashe mu. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu su tafi aljanna, wasu tafi wutar jahannama. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka ko kana so ko baka so, wancan gidan shine gida na hakika. To idan har haka ne, tafiyar nan da kake yi dole zaka je ka iske Ubangiji, ba za ka guje masa ba. Duk inda ka shiga, duk inda ka shiga za ka je ka same shi ne. Sannan kuma wannan gidan da kake ciki, wato duniya, ba matabbata ba ce. Kai kanka ka san ba gurin zama ba ne. Ba wanda ya saboda taurin kansa ko saboda rashin kunyarsa zai kare ta haka. Dan ba yanzu aka yi duniyar ba, ba yanzu aka fara mutuwa ba. A gabansa mutum nawa aka Allah ya karɓi ransa, aka je aka binne shi ya tafi, kuma bai sake dawowa ba. Saboda haka ya tabbata cewa ba nan ne gurin zama ba. Ko shekara nawa zai yi, zai gama shekarunsa, ko da zai yi shekaru irin shekarun Annabi Nuhu alaihi salam, ballantana ma ba zai yi ba. To ƙarshe dai za su ƙare. To in ko suka ƙare, an tafi kenan, an tafi kenan, babu dawowa. To in har haka ne, fa yanbaghi lahu an yastardiya rabbahu qabla liqa'ihi. Ya kamata gabawa inda ya san cewa sai ya haɗu da ubangijin nan nasa, ko ya ƙi ko ya so, fa innahu mulaqihi, sai sun haɗu, to ya kamata ya nemi yardarsa tun gabanin su haɗu. Ya kamata ya yardar da shi, ya yi abin da zai yardar da shi kafin haɗuwarsu, ya nemi yardarsa. Kamar yana da cewa Allahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzansa su suka fi cancanta su yardar da su, su nemi yardarsu idan har sun kasance mu'minai. Ba su nemi yardar wani ba saboda mulkinsa ko saboda kuɗinsa ko saboda ikonsa ko wani dalili. A'a, su nemi yardar Allah. Munafukai su ne suke yi don a yarda da su. Yahlifuna billahi lakum litardaw anhu, yahlifuna lakum litardaw anhum, fa in tardaw anhum fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin. Duka muku rantsuwa ta ƙarya dan ku yarda da su. To a banza, ko da kun yarda da su, Allah ba zai yarda da mutanen da suke fasikai ba. Yahlifuna billahi lakum liyurdukum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Suna muku rantsuwa da Allah dan su samu yardarku. Allah ce Allah da manzansa su suka fi cancanta su nemi yardarsu idan sun kasance mu'minai. Kamar yadda Annabi Musa ya ce wa ajiltu ilayka rabbi litarda, wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Na yi gaggawa zuwa gare ka ya Ubangiji dan ka yarda da ni. Wannan shine abin da ya kamata kowane bawa ya yi ƙoƙari kafin haɗuwarsa da Ubangiji ya samu wannan yarda. Allah ya yarda da shi, shi ma yarda da Allah. Shiga cikin waɗanda Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Zalika liman khashiya rabbah. Wanda ya kiyaye ya ji tsoron Ubangijinsa shine wanda zai samu yardar Allah. Shine zai samu yardar Allah, ya yarda da Allah, shi ma Allah ya yarda da shi. Allah na cewa wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa masakin tayyibatin fi jannati 'adn wa ridwanun min Allah akbar. Dhalika huwa al-fawz al-'azim. Allah subhanahu wata'ala ya ce yayi wa mu'minai maza da mata alkawarin aljannatai, gidajen aljanna, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, za su shiga cikinsu kuma su dawwama har abada. Wa masakina tayyiba, da wasu gidaje, kyawawan gidaje na zama dindindin, na aljanna zama dindindin. Sai ya ce wa ridwanu min Allah akbar. Amma fa yardar Allah da za su samu ita ce sakamako mafi girma. Domin aljanna da abin da ta ƙunsa na ni'imomin da ke cikinta duka halittu ne daga cikin halittun Allah. Amma yardar Allah sifarsa ce. Sifar Allah kuma tana sama da duk abin da ke halittarsa ne.
Yardarsa sifarsa ce, shi yasa ce wa ridwanun min Allah akbar. Yardar Allah ita ce mafi girma, ta fi dukkan wata ni'ima da za su samu a cikin gidan aljanna. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. Allah ce bana ba ku labarin abin da ya fi waɗannan abubuwa da aka ambata na jin daɗin duniya ba, wanda Allah ya ambata gabanin wannan, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati har zuwa ƙarshe. Ce bana ba ku labarin abin da ya fi waɗannan duka abubuwan da aka ambata na jin daɗin duniya ba. Lillazina taqaw inda rabbihim jannatun, waɗanda suka yi taqawa suka kiyaye dokokin Allah suna da wasu gidajen aljanna a wajen ubangijinsu, waɗanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinsu, za su shiga waɗannan gidajen aljanna su dawwama a ciki har abada, wa azwajun mutahhara, da kuma mata na aure waɗanda suke tsarkaka, cewa ridwanun min Allah, da kuma yarda da za su samu daga Allah. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain, hadisin Malik ibn Anas wanda ya ruwaito daga Zaid ibn Aslam, shi kuma daga Ata ibn Yasar, shi kuma daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allah subhanahu wataala zai ce wa 'yan aljanna bayan sun shiga gidan aljanna, ya ahlal janna, ya ku 'yan aljanna, sai su ce labbaika wa sa'adaika wal khairu bi yadayk, ansawarka bayan ansawarka, da'a gare ka bayan da'a gare ka, wal khairu bi yadayka, duk alheri na hannunka. Sai ya ce da su hal raditum, kun gamsu? Bayan sun shiga gidan aljanna sun haɗu da ni'imomin da ke cikin gidan aljanna, sai Allah ya tambaye su kun gamsu? Sai su ce wa malana la narda rabbana wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Wannan ansa ce ta duk wani ɗan aljanna, tun daga ɗan aljanna na ƙoli har zuwa na ƙarshe, wanda shine ƙarshen 'yan aljanna, shine kowa wato ƙarancin sakamako aljanna. Ansa da zai bawa Allah kenan, saboda a gurinsa babu wanda ya kai shi. Duk wani ɗan aljanna ji yake aljanna ba wanda ya fi shi, ba wanda zai rena abin da yake ciki. To ɗan aljanna wanda yake shine ɗan na ƙarshe, wanda daga shi ba ƙasa da shi, shine wanda za a bashi kamar duniya da kwatankwacinta 10. Laka mislu dunya wa asharatu amsalha, kana da kwatankwacin duniya da kamar ta sau 10. To da irin haɗama ce zaka ce kai ka rena saboda Allah. Saboda haka sai Allah ce kun gamsu, duka 'yan aljanna kowa zai ji wannan kiran. Sai su ce wa malana ya rab wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Me zai hana mu gamsu ya ubangijinmu, ka ba mu abinda ba wanda ka ba kowa, haka zai ce ka ba ni abinda baka ba kowa ba irinsa. Kowa haka zai ji cewa shi shine na ƙarshe. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ala utikum afdala min zalik, bana ba ku abin da yafi wannan ba. Sai su ce wa ayyu shay'in afdalu mimma a'taytana ya rab, akwai abin da yafi wanda ka ba mu? Su a tunanin su ai ba wani abu kuma da ya rage, komai an ba su, lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so, ba abin da za su ji suna so kuma a salasa. Ka kaddara wannan, duk abin da kake so kawai ka ce kana so kawai za ka samu, ko menene shi. To kuma a ce za a baka abin da ya fi wannan. Wa ayyu shay'in afdalu min zalika ya rab, wani abu ne kuma yafi wannan? Sai Allah ce uhillu lakum ridwani fala asqatu alaikum ba'dahu abadan, zan saukar muku da yarda ta, daga nan ba zan sake fushi da ku ba har abada. To wannan shi yafi komai, saboda dukkan wata ni'ima da kake ciki Idan kana cikin fargaba da tsoron cewa wanda ya maka ni'ima wata rana zai zaka dan bata mai, zaka ji tsoron ko ya rage ko ya ce ya ƙwace. To aljanna kuma bai kamata a ji wannan ba ko kaɗan. Kai dai ka san dai ba za ka iya wa kanka ba, falala ce ta Ubangiji kawai. Ka ji kana son abu nan take yanke ka samu abin nan, babu ɓata lokaci, babu sai ka ɗan jira. Yanzu da kuɗinka za ka je sayan wani abu a ce sai ka ɗan jira, wani lokaci ma har ranka ya ɓaci ka ce a bani kuɗi na bana su, ba magana ka ɗan jira. To kai kanka ka san ba yinka ba ne. To sai kuma wanda ya maka wannan ya ce to kuma ya saukan maka da yardarsa har abada ba zai fushi da kai ba. To me za ka ji tsoron aikatawa? Babu. Kwatankwacin irin wannan hadisi ya zo a cikin Al-Mu'jam al-Awsat na Tabarani da Sahih Ibn Hibban da Mustadrak na Hakim, hadisin Sufyan al-Thawri daga Muhammad ibn al-Munkadir an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan in aljanna suka shiga aljanna, sai Allah subhanahu wataala ya ce hal tashtahuna shay'an fa azidukum, kuna sha'awar wani abun ƙara muku? Su ce fa yaqul rabbana wama fawqa ma a'taytana, akwai wani abu sama da wanda ka bamu har mu ce muna son ƙari? To Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha, duk abin da suke so za mu ba su. To kuma a zo ana cewa kuna son wani abu fiye da wannan? To me za mu ce kuma muna so? Daman can an sa mana wannan damar, duk abin da muke so za mu samu, kuma zuwa ce kuna son wani abu a ƙara muku, ce akwai wani abu da za ka ƙara mana ya Ubangiji? Ya ce ridwani akbar, yarda ta ce mafi girma, ita ce zan baku. To kaga idan har kasancewa ka tabbatar da cewa ce yazunnuna annahum mulaqullah, suka tabbatar da cewa su masu haɗuwa da Allah ne, ka tabbatar da cewa za ka haɗu da Allah, to ai dole ka nemi abin da zai yarda da kai, kai abin da zai ka samu yardarsa. Alladhi yu'ti malahu yatazakka ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-ardh wa la sawfa yarda. Irin yadda sai da Abubakar suka yi, suka riƙa ba da dukiyarsu dan Allah. Ba sun bayar ba ne don wani ya musu wata sakayya ko kuma a kawo musu a zo a yi musu godiya. Inna ma nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Kawai dan Allah muke yi. Don haka ba maganar muna yi don mutane su ci muna yi, ko su yaba mana, ko su gode mana, ko su yi mana kirari, ko su yi mana jingina. Ba don wannan muke ba, ba don su yi mana kirari ko jinjina ba. Muna yi ne liwajhi Allah, kawai don Allah muke yi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma neman komai. Saboda haka yu'ti malahu yatazakka, abin da yake buƙata shi dai ya tsarkaka tsakanin shi da Ubangiji. A yau saboda mutane sun ɗauka kamar Ubangiji subhanahu wata'ala shi ne yake more ibadarsu, in ba su yi ba zai shiga matsala. Sai kaga ana gorantawa Allah. Tun ya yi aikin alheri kuma sai ya riƙa cewa ni fa ni nake kaza, ni nake kaza, ni nake kaza. Yamunnuna alayka an aslamu, la tamunnu alayya islamakum, walillahu yamunnu alaykum an hadakum lil iman in kuntum sadiqin. Suna goranta maka wai sun musulunta. A taba mutum ya ce shi fa zai yarda, wai shi yana barazana. To wa kake wa barazana? Allah. Allah zai goranta maka, ya nuna maka musulunci, ai gata ne. Yasa da 'yan aljanna sun shiga aljanna, godiya da za su yi wa Allah, alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mun gode wa Allah da ya nuna mana samun shiga aljanna, hanyar shiga aljanna. Ba za mu iya gane hanyar shiga aljanna ba da Allah ya nuna mana ba. Sai kai wa godiya ga Allah. Amma ba ka goranta masa ibadarka ba, ka goranta masa musuluncinka, ka goranta masa aikin da kake. Nayi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Baya buƙatar ka gaya wa mutane. Wala tu'allimuna Allah bidinikum, sai kun gaya wa Allah addinin ku, muna kaza, muna kaza, muna kaza, baya buƙata. Inda in Allah kai shi ya san kai.
To saboda haka Allah ce alladhi yu'ti malahu yatazakka ma li ahadin 'indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la wala sawfa yarda. Allah zai bashi har sai ya ji gamsu. Sannan malam ya ce wa ya'muru baitahu qabla intiqalihi ilayhi, ya gina gidansa ya raya shi kafin ya ciri zuwa can. Daga nan ake gina gidan da za a zauna. Daga nan mutum yake gina gidan da zai zauna. La dara lil mar'i qabla al maut ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Babu wani gida da mutum zai zauna bayan mutuwa sai wanda ya gina kafin ya mutu. A yanzu kake gina gidan da zaka zauna bayan mutuwarka. Yanzu ne kake ginin. Faman banaha bi khairin taba maskanu, wanda duk ya gina gidansa da alheri to gidansa zai daɗin zama, zai ji daɗin zama a gidansa. In kuma da sharri ya gina gidan nan, khaba baniha, wanda ya gina wannan gida kuma zai taɓe, zai shiga asara. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a wurare da dama Alƙur'ani cewa ya tanadi aljanna, ya tanadi wuta. Aljanna ce uiddat lil muttaqin, wuta kuma ce uiddat lil kafirin. Aljanna an tanade ta lil muttaqin, an tanade ta ma'ana tana nan, Allah ya halicce ta, ba sai nan gaba zai halicce ta ba. Kuma kowa an halitta masa gidaje guda biyu, ɗaya a aljanna, ɗaya a wuta. To amma ayyukanmu kuma da su ne za mu raya wannan gidajen, mu haɓaka su, mu ƙara samar da gine-gine sama da wanda suke da shi yanzu. Aljanna dan akwai ta, akwai ta. To amma kuma ayyukanmu da muke yi ɗinnan, sallah, azumi, zakka, tasbihi, tahmidi, takbiri, tahlil, abin nan, haulaka, la haula wala quwwata illa billah, da su ne hauƙala, da su ne muke ƙara gina abin nan, gina gidan aljannar tamu. Hadisai da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da wannan. Daga ciki akwai hadisin da al-Imam Tabarani ya fitar a cikin Al-Mu'jam al-Kabir daga Ibn Abbas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar ghurisa lahu bi kulli wahidatin minhunna shajaratun fil janna. Wanda duk zai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, kalmomi ne guda huɗu, kowace da zai faɗa za a yi masa dashe da ita a aljanna, kowace ɗaya. Saboda haka in ya ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, dashe huɗu. Saboda haka yana maimaita duk sanda ya maimaita waɗannan huɗu dashe huɗu na kayan marmari da Allah zai gina masa, zai dasa masa a aljanna. Haka na Ibn Majah da Al-Hakim da waninsu sun ruwaito har ila yau daga Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake ya wuce ta gaban Abu Huraira. Abu Huraira yana da shi, sai ya ce me kake yi? Sai ya ce dashe nake, je shi Abu Huraira. Sai ya ce ala adulluka ala ghirasin khairin min hadha, bana nuna maka dashen da yafi wannan da kake yi ba? Ce bala ya Rasulullah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa huwa wallahu akbar tughrasu laka bi kulli wahidatin minhunna gharsun fil janna wa shajaratun fil janna. Duk ɗaya da zaka faɗa daga cikin waɗannan kalmomi na tasbihi da tahmidi da hailala da kabbara, za a dasa maka da wannan, za a dasa maka wata bishiya, shajaratun fil janna, wata bishiya aljanna. Haka ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa na haɗu da Annabi Ibrahim a daren da aka yi Isra'i da ni. Sai Annabi Ibrahim ya ce ya Muhammad aqri ummataka salam, Ya Muhammad, ka gaishe min da al'ummarka. Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu tayyibatu turba azbatu alma wa annaha qi'anun wa anna ghirasaha subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ka gaya wa al'ummarka kuma cewa aljanna ƙasarta mai ƙanshi ce, ruwan shanta mai daɗi ne, sannan faƙo ce, sannan dashanta shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Faɗar wannan shi zai sa ka samu kayan dashe da Ubangiji zai yi maka a cikin gidan ka na aljanna. A ruwayar Tabarani a cikin Kabir al-Awsat ya ƙara da wala haula wala quwwata illa billah. Saboda haka idan har kasancewa ita duniya gurin aiki ce, sakamakon a lahira za a same shi. Duk abin da kuma ka shuka a nan shine zaka girma abin, duk abin da ka aikata a nan shine sakamakon zai bille a can. To kaga in kana da hankali sai kai ƙoƙari ka gyara masaukinka na har abada. Ba za ka ɓata masaukinka na har abada ba da wani abu wanda yake mai zuwa ya tafi, wanda yake mata'un qalil da Allah ya ce wani ɗan jin daɗi ne ɗan ƙanƙani wanda ba zai daɗe ba. Duk shekarun da mutum zai yi ƙarshe dai zai bar ita duniyar. Kafin ma ya bar duniyar zai iya kaiwa wani zango na rayuwa da rayuwa ba za ta yi masa daɗi ba, abin da za a ba shi ya ji daɗinsa. Hatta ruwa wannan sai dai riƙa shan ruwan ɗumi, sai an ɗan ɗumama shi, ba zai iya shan ruwa ko da wannan room temperature ba zai iya sha ba. To ina jin daɗi. Inna lillahi ibadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة فاتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Ce a duniya akwai bayin Allah masu hankali, masu basira. Tsallakun duniya, sun yi wa duniya saki uku saboda suna jin tsoron fitintuninta. Nazaru fiha, sun tsaya sun yi nazari, sun dubi duniya. Falamma alimu annaha laysat lihayyin watana, suka gane cewa ba garin zama ba ne na wani mai rai. Duk wanda ya zo to bai samu gurin zama ba, bako ne, zai zo ya tafi ne. Ja'aluha lujjatan, sai suka mai da duniyar ta zama kamar wani kogi ne, ruwan kogi ne. Wattakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, kyawawan ayyukan su sai suka mai da su kamar su ne kwale-kwalen da za su hau ya ƙetare su da su wannan ruwa. To wannan su ne wanda suke masu hankali, ulul albab, wanda suke masu hankali. Ce kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil, kun fi duniya ka annaka gharib aw abiru sabil. Ka zama a duniya kamar baƙo ne, ba wanda zai zo baƙunta kuma ya miƙe ƙafa, ya san abin da yake. Baƙo ne ba zai zo miƙe ƙafa ba. Aw abira sabil, ko hanya ce ta biyo da shi zai wuce. To haka za ka kasance ka zama a duniya. To saboda haka sai ka tsaya ka gina rayuwarka ta har abada, ita ce rayuwar lahira. To shine abin da wannan hikima take cewa. Sannan malam ya ce ida'atul waqti ashaddu min al-maut, لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، والموت يقطعك عن الدنيا وأهلها. Ɓata lokaci, ɓata lokaci da lalata lokaci da tozarta lokaci da ɓarnatar da lokaci ashaddu min al-maut, yafi mutuwa, yafi mutuwa tsanani. لأن إضاعة الوقت تقطعك عن الله والدار الآخرة، saboda ɓata lokaci da tozarta shi da lalata shi zai raba ka da Allah ne da gidan lahira, zai datse alaƙar ka da Allah da gidan lahira. Wal mautu, shi kuma mutuwa, yaqta'uka an ad-dunya wa ahliha, zai za ta datse alaƙar ka ne da duniya da wanda ke ma'abotan duniya.
Babu shakka ga duk wani mai hankali in ya tsaya ya auna zai ga cewa duk abin da zai raba shi da Allah, ya raba shi da samun gidan lahira, to wanda ya fi tsanani akan wanda kawai zai raba shi da mutane da duniya ne da abin da ke cikinta. Wancan zai raba ka da Allah ne da lahira wacce ce ta rayuwa ta har abada, wannan ko zai raba ka da duniya ne wacce rayuwar ta daman takaitacciya ce da mutanen cikinta. Saboda shi lokaci a cikinsa komai yake gudana, mai kyau da mara kyau. Kuma lokacin nan aro ne Ubangiji ya baka, ka yi amfani da shi kafin ya karɓe. Kuma dukkan wani ɓangare na lokaci, ko da daƙiƙa ɗaya ce, in ta tafi ta tafi kenan. Ta tafi ɗauke da abin da ya gudana a cikinta, mai kyau ko mara kyau. Duk wani abin da Allah yake gudanarwa na ayyukansa yana gudanar da su a cikin zarfi, zarf na lokaci, zarfin zaman, zarfin zaman. Shi yasa za ga duk rantsa-rantsan da Allah yake yi yana yi ne da lokuta. Duk rantsuwar da Allah ya Alƙur'ani ba da guraren yake rantsuwa ba, da lokuta yake rantsuwa. Wal asr innal insana lafi khusr wal layli idza saja wan nahari idza tajalla wal layli idza yaghsha wan nahari idza tajalla wash shamsi wa duhaha fala uqsimu bish shafaq wal layli wama wasaq wal qamari idza ittasaq wad duha wal fajr wa layalin ashr. Duka zaka samu lokuta ne Ubangiji yake rantsuwa da su. Rantsuwa da alfijir, rantsuwa da asuba, subhi idza tanaffas, rantsuwa da asuba lokacin da ya fito da haskensa, yana rantsuwa da la'asar, yana rantsuwa da dare, yana rantsuwa da yini, yana rantsuwa da rana, yana rantsuwa da wata. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suka danganci lokaci. Ba don kuma ya nuna maka mahimmancin lokaci, ya nuna maka duk wani abu da yake gudana a rayuwarka, da samunka, da rashinka, da lafiyarka, da rashin lafiyarka, da samun hutunka, da rashin hutunka, da kyawawan ayyukanka, da munanan ayyukanka, duka waɗannan zarfinsu shine azzaman, shine lokaci. Shi yasa Allah ya rantsuwa da al'asr, suka ce ana nufin zamani gaba ɗaya. Ce innal insana lafi khusr, jinsin ɗan adam duka a cikin asara da taɓewa da taɓarɓarewa yake, illa allazina amanu wa amilus salihat, sai wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, suka yi wa juna wasiya da haƙuri, suka yi wa juna wasiya da gaskiya, suka yi wa juna wasiya da haƙuri. Waɗannan su ne kawai za su tsira daga cikin asara. Saboda haka lokaci wani abu ne wanda yake min ajalli ni'amillahi azza wa jalla lil insan, yana daga cikin manya-manyan ni'imomi. Akwai ni'imomin Allah da yawa ɗan adam, akwai usulun ni'am, akwai furu'un ni'am. Usulun ni'am akwai wanda suke tussa ne, wato su ne usul, su ne tussa na ni'imomi. Akwai waɗanda kuma suke su ne furu, rassa. Akwai tushe, akwai reshe. Kaga ni'imar imani, ni'imar shiriya, ni'imar baka damar ka yi ayyuka na wajibi da Allah ya ɗora maka, ni'imar ka nisanci ayyuka na saɓan Allah, ni'imar lafiya, waɗannan duk suna daga cikin manya-manyan ni'imomi, suna daga cikin usulun ni'am da Allah zai wa ɗan adam, ya yi wa ɗan adam. Daga ciki akwai lokaci. Lokaci yana daga cikin ni'imomi manya-manya da Allah ya yasa ya ce wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhara lakum al-layla wan nahar wa ataakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kafar. Allah yake cewa wa sakhara lakum ash-shamsa wal qamar, ya hore muku rana da wata, da'ibaini tutur, suna ta kaiwa da komowa babu tsayawa. Wa sakhara lakum al-laila wan nahar, ya hore muku dare da yini. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya ba ku daga duk abin da kuka roƙe shi. Wa in ta'uddu ni'matallahi, ce kuka lissafa ni'imomin Allah, la tuhsuha, ba za ku yi kididdige su ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yayi kakkausar magana ga kafirai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su guzurin lokaci.
Ya ɗaga musu ƙafa, amma wannan lokaci da Allah ya ara musu bai musu amfani ba, bai amfanar da su ba, suka bar abin da suke kai na kafirci suka koma ga imani. Allah ya kakkausan magana akan su, ya ce awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir fadhuqu fama lidh-dhalimin min nasir. Ubangiji ya ce awalam nu'ammirkum, ashe ba mu ba ku tsawon rai ba, muka ba ku jinkiri na tsawon rai gwargwadon yadda mai wa'azantuwa zai iya wa'azantuwa a cikinsa, mai gargaɗi ya zo muku, amma duk wannan bai sa kun amfana ba, ba ku amfana da lokacin da aka ba ku ba, ku amfana da gargaɗin da mai gargaɗi ya zo muku da shi ba. Allah ce fazuqu, to da ku ci gaba da ɗanɗanar azaba, fama lizalimin min nasir. Waɗanda duk suka zalunci kansu suka mutu suna shirka, suna haɗa Allah da wani, suna kafirci, to babu wanda ya isa ya taimaka musu a lahira. Kaga a nan Allah ya kausasa magana a kansu saboda lokaci da Allah ya ara musu. Bai karɓi ransu ba kafin aiko manzanni, bai karɓi ransu ba kafin aiko mai wa'azi, ya ba su jinkiri maimakon su yi amfani da wannan damar, amma sai ba su yi amfani da ita ba, ba su yi tunani da hankali ba, suka zauna a cikin batansu har mutuwa ta zo ta same su. Ubangiji ya ambaci rayuwar da ya ba su da tsawon rai da ya ba su ya zanto hujja ce a kansu. Da haka Ubangiji ya kausasa magana a kansu. Ibn Kathir alaihi rahmatullah a tafsirin wannan aya yake cewa ai aw ma ishtum fi dunya a'maran law kuntum mimman yantafi'u bil haqqi lantafa'tum bihi fi muddati umrikum. Ashe ba ku rayu ba a duniya tsawon rayuwa, da kun kasance ga wanda zai amfana da gaskiya, da kun amfana da wannan rayuwar da aka baku a lokacin da Allah ya tsawaita muku ya daga muku kafa. Shi yasa Qatada Ibnu Da'amatu Sadusi yake cewa i'lamu anna tula al-umri hujja, ku sani tsawon rai da Allah zai ba mutum hujja ce. Fa na'udhu billahi an nu'ayyara bi tul al-umr, ya ce muna neman Allah ya tsare mu kada mu yi abun kunya bayan an ba mu tsawon rai. Allah ya baka jinkiri kuma ƙarshe ka mutu a tashe ka cikin miyagu masu munanan hali, wannan abun kunya ne. Ya ci a ce wannan ɗaga ƙafa da Allah ya maka, wata rana ka yi tunani, ka fahimci cewa abubuwan da kake yi ɗin nan ba daidai ba ne, ka tuba ka koma ga Allah. Amma har rayuwar ta zo ƙarshe baka farga ba har mutuwa ta zo ta same ka, lalle za ka yi abin kunya. Shi yasa Qatada ya ce muna neman Allah ya tsare mu mu yi abin kunya. Imam Bukhari ya fitar da hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa a'zara Allahu azza wa jalla ila imri'in akhara umrahu hatta ballaghahu 60 sana. Allah ya yanke hanzari ga mutumin da Allah ya masa jinkirin rayuwa har ya kai shekara 60, to ya yanke masa hanzari. Shi yasa duk wanda yake barna har ya shekara 60 bai tuba ba, to da wahala bayan shekara 60 kuma kaga ya gyaru. Shi yasa duk wanda ka gan shi tsohon banza, to ka bi koma baya sai ka same shi yaron banza ne. Ce waye tsohon banza? Yaron banza. Tun yana yarinta yake shashanci, yake saban Allah, bai daina ba har shekara ta kai 60, to da wahala ka samu ya tuba. Ka a'zara Allah, Allah ya yanke masa hanzari, ya yanke masa uzuri. A ruwayar Imam Ahmad yake cewa man ammarahu Allah 60 sana faqad a'zara Allah ilayhi fil umri. Wanda da Allah ya bashi jinkiri ya kai shekara 60, to wannan Allah ya yanke masa hanzarinsa. Allah ya yanke masa hanzarinsa. Saboda haka ashe kaga ba ni'ima ce Ubangiji subhanahu wataala ya bawa mutum dama ta lokaci da zai gyara kuskurensa, da zai tsaya yi karatun ta nutsu, da zai nemi ilimi, ya bauta wa Allah da ilimi, ya zama mai gaskiya, mai amana, mai tuba idan yayi ba daidai ba. Amma da yawa daga cikin mutane irin waɗannan ni'imomi suna zuwa su sami kansu da su, amma kuma za su amfana da su ba. Hadisin Abdullahi dan Abbas da yake cikin Sahih Bukhari, Jami'ut Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ni'matani maghmunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Ni'ima biyu, annabi ce ni'imomi guda biyu da yawa daga cikin mutane suna asarar su. Maghbunun fihi ma kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane asarar waɗannan ni'imomi guda biyu suke. As-sihha, lafiya, wal faragh, da isasshen lokaci. Allah ya baka lafiya, ya baka kuma isasshen lokaci da za ka yi bautar Allah, da za ka nemi kusanci da Allah, amma baka yi ba har lokacin da za ka zo ka rasa lafiyar da za ka yi ko ka rasa lokacin da za ka yi wannan ɗin, lokaci ya ƙure maka. Ibn al-Jauzi alaihi rahmatullah, kamar yadda Ibn Hajar ya nakalto a cikin littafin Fathul Bari, yake cewa ɗan adam qad yakunu sahihan wa la yakunu mutafarrigan li shaghlihi bil ma'ash. Ɗan adam yana iya zama da lafiya lau, gashi lafiyarsa lau, amma kuma ya kasa samun lokaci saboda fafutukan neman abinci. Kullum yana kasuwa, yana gona, yana gurin aiki, yana safara, yana shiga da fice, yana kai kawo, yana tafiye-tafiye, ba lokaci. Ga lafiyar amma kuma ba da lokaci da zai tsaya yi wa Allah da'a. Wa qad yakunu mustaghniyan wa la yakunu sahihan. Tayi kuma yana da wadata, yana da abinci da zai ci da komai, amma kuma ba lafiya. To saboda haka idan waɗannan abubuwa biyu suka samu mutum, ya samu ƙoshin lafiya, sannan ya samu lokaci da zai bauta wa Allah a ciki yayi da'a, sannan duk da haka ya zamana bai yi amfani da wannan lafiyar da Allah ya bashi da damar da Allah ya bashi na lokaci ya bauta wa Allah ba, to wanda shine asararre, shine al-maghbun, ce asara. Saboda duniya ita ce gurin da ake shuka lahira, a nan ne kuma a lahira ne kuma duk ribar da aka ci a duniya a can za a ɗauke ta. Duk ribar da ka ci a duniya ta amfanin da ka shuka, sai an je lahira za ka ga ribar. To sannan kuma wanda duk ya yi amfani da damar da Allah ya bashi na lokaci da lafiyar da Allah ya bashi, ya bauta wa Allah subhanahu wataala, ya wa Allah da'a a cikin wannan damar baki da Allah ya bashi, to wannan shine ya ci riba, shine ya ci ribar. Wanda kuma yayi sake, yayi amfani da lafiyar da Allah ya bashi wajen saban Allah, ko yayi amfani da damar da Allah ya bashi na lokaci ya saba ma Allah, to wannan shine asararre, shine asararre. Domin in lafiya ce wata rana zai zo babu lafiyar, in lokacin ne wata rana zai zo babu lokacin, ko ba komai ma da zai iya riskarsa sai tsufa ko shi wannan kadai ya ishe shi ya zama masa wato cikas na wani abin da zai yi na da'a ga Allah subhanahu wataala. Wannan gabar ta lokaci da muhimmancinsa tana da muhimmanci ƙwarai da gaske, don haka gaba ce da za ta zama matashiyar karatunmu ma a karatu na gaba insha Allah, saboda yanzu lokaci yayi za mu dakata. Abinda muka faɗa da daidai Allah ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.